Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ni Ibrahim Sarki Yola, Aba Shari'a Court Judge, Ƙofar Kudu Kano, dangane da laifin nan da ka aikata, kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, na yi la'akari da sashi na 395 D a cikin baka, F a cikin baka na ACJL 2019, wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo, to alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa, kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa. Su ne: hana faruwar laifin a nan gaba, ta yadda wannan manufa take nufin alƙali zai yi wannan da aka samu da laifi abin da zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba, saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin, wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi, kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. To don haka iya fahimta ta na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari, ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Domin wannan ra'ayi da na ɗauka, sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code Laws 2000 shine ya faɗa haka. Ga kuma abin da sashin ya ce: whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death. Ma'ana, duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune, wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga Alƙur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa, to hukuncinsa shine kisa, wato a kashe shi. To da haka dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na Shari'a Penal Code Laws 2000, na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACJL 2019, wanda wannan sashi ga abin da ya ce: duk sanda ko ta kammala wata shari'a ta laifi, to za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa, ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai wanda aka kawo gaban kotun ko suke hannunta, ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su, domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. To da haka na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACJL, wanda wannan sashi ga abin da yake cewa duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara amma ba ta ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba, to kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. To idan sayarwar ta ba da umarni, to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. To da haka dogaro da wannan sashi na 332 ACJL 2019, na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale filin Mushi, kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu Da ke unguwar Sabuwar Gandu, don da su ya yi amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi. A karɓe su, a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafar sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano.
Hukuncin da kotu ta yanke jiya ga mutumin da ya shahara a garin nan wajen ɓacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, al'amarin ya yi nisa ma har ya kai yana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, yana furta kalmomi miyagu marasa daɗin ji, kuma yana cewa karantawa yake a littafi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa ayarsa, aka tsitsiye shi a bainar jama'a, duk duniya ta gani. Aka ce littattafan da kake faɗar cewa a ciki ka karanta waɗannan miyagun maganganu, ka faɗi sunayensu da shafi da lamba, buɗa ka karanta maganganun aji. Aka shafa awanni, mutumin nan ya kasa nuna ko abu ɗaya, tunda babu su shi yake ƙirƙirar su, babu zagin shi ya ƙirƙiri zagin kuma ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu har alkiyama ta tashi ba zai iya samo su a littattafan da yake faɗa ba. Ya ce a Bukhari, ya ce a Muslim. Littafin Bukhari da Muslim ɗin nan sama da shekara 1000 yana yawo hannun musulmi, sun masa hidima ba kaɗan ba. Bayan Alƙur'ani babu littafin da aka yi hidima kamar Sahih Bukhari, sannan Sahih Muslim. Gabashin duniya da yammacin duniya a hannunsu yake, kuma musulmin nan masoya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka riƙa ɗauko manya-manyan maganganu na faɗi, na cin mutunci, na zina, na waye, kana cewa duk a cikin littattafan ne aka ce Annabi ya yi? Kuma musulmi suka ɗauki shema da shekara 1000 suna karantar da littattafan nan, har a gidanku an karantar da shi, amma duk ba su ga zagin ba, ko kuma tsallakewa suka yi sai yanzu ka gani. To da yake ramin ƙarya ƙurarre ne, babu inda zai je. Aka kwashe shekara 1.5 ana bibiya sai ya kare kansa, abu bai samu ba. Kaga babu abin da alƙali zai iya yi face ya yanke masa hukuncin Allah. Ba shi da wata abin da zai iya yi sai wannan. Shekara 1.5 aka baka, nan kana cewa an baka minti 10 ba za ka iya buɗawa ka nuna ba. To an baka shekara 1.5, shekara 1 da wata 6, ana bibiyar ka kullum. Za a zo a zauna a ce nuna gurin, babu ranar da ya iya nuna gurin, dan babu abinda babu ba za ka iya nuna shi ba. Abinda babu shi ta ina za ka nuna shi? Saboda haka in alƙiyama za ta tashi ba za iya nuna wannan abun ba. Saboda haka alƙali ya yanke masa hukuncin Allah. To ko iya nan aka tsaya, mu'jizar Annabi ta bayyana. Alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya masa ya cika, saboda ko ba komai ba ya tabbata cewa mai izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma da al'umma sun gane, duk duniya ta gane. Saboda haka ko zai je gaba, sai dai ya je wata kotu ba ta Allah ba, ko za a warware wannan hukuncin amma ba a kotun Allah ba. Musulmi dai sun san cewa kotun Allah ga hukuncin da ta yi. Yana da dama nan da wata ɗaya ya ɗaga ƙara zuwa wasu kotunan. Zai iya zuwa ma kotun da wanda zai zauna ya masa shari'ar ba musulmi ba ne, ba Alƙur'ani da sunna zai karanta ba, sai dai karanta constitution. Constitution kuma ya baka dama ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah. Saboda haka kaga in ka kuɓuta ba daga kotun Allah ka kuɓuta ba. Mu musulmi kuma abinda muka yi imani da shi shine kotun Allah, kuma duk abinda Allah da manzansa suka hukunta ba mu da zaɓi. Wannan hukunci shi muka yarda da shi, shi muka amince da shi. To ko iya nan ne an rufe babin wannan bawa, wannan mutum an rufe ƙofarsa, musamman a nan garin mu Kano. Saboda haka ko da ma zai je wani guri, Ba na jin akwai wasu musulmi da za su karɓe shi a matsayin wanda zai tsaya ya buɗi baki ya gaya musu Allah. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da wannan kariya da ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa sahabbansa. Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano, musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya ya ga cewa an yi abin da ya dace. Tun daga lokacin da ya taso ƙeyarsa aka sa shi a gaba, aka ce ya nuna abubuwan da yake faɗa a littattafan da yake zanawa. Kai da kake cewa Bukhari da Muslim, ka zo da littafi ka ce 500, Bukhari da Muslim kake cewa, kuma iya Bukhari da Muslim aka ce buɗa ka nuna, bai nuna ba. Jama'a duk duniya aka fahimci ƙarya yake yi, ba a cikin littafan da ya karanta abubuwan nan ba, kuma daman ba sa ciki littafan nan, musulmi sun sha jin su. Malam Abubakar Gumi har ya koma ga Allah su yake karantarwa, a rediyo ake sawa. Shi kansa mahaifinsa Malam Nasir Kabara ya koyar da waɗannan littattafan, amma babu wanda ya taɓa jin zagin ana karanta shi. Ta yaya aka yi yau kai ka zo ka ce wai an zagi manzo Allah, ka ɗauki mummunar kalma ka faɗa ka ce wai a cika gani? Saboda haka muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi, sannan da aka tsaya kuma aka bar shari'a ta yi aikinta, ba a sa hannu ba, ba a nemi kawo cikas ba, aka ba shi kuma haƙƙinsa na zamani na ya kare kansa. Shari'a ce wacce take a fili, inda a da ne ai wannan shari'a ba za a yi awa 2 3 ba an gama ta. Amma kuma wannan karan saboda dai a yanke masa dukkan wani hanzari aka bar shi har zuwa wannan tsawon lokaci. Da ƙarshe alƙali ya yi hukuncinsa. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga gwamnatin Kano, shi ma alƙali muna godiya gare shi, ya yi iya na bashi ƙoƙari. Allah subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan sakamako a duniya da lahira.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.